Barka da zuwa Da Lovers TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Matsatsibi kashi na biyu. Elisa ta ƙanƙame ƙarfen kejin da hannayenta biyu iya ƙarfinta. Nan fa fadar ta ruɗe da shewar jama'a, masu goyon bayan Lelisa na yi, masu goyon bayan Mashrila na yi. Kai wasu ma sai suka fara caca, kowa ya zaɓi gwaninsa. Gulzum ya matso kusa da Jafar ya ce, "Kai shegen duniya, amma fa ka iya tsiya. Yanzu duk saboda kai ake wannan tataɓurzar. Yanzu a ganin ka wace ce za ta yi nasara?" Jafar ya dubi Gulzum ya yi masa murmushi. A karo na farko tun sa'ad da suka haɗu ya ce, "Babu wadda za ta yi nasara sai mai rabo." Gulzum ya yi dariya sannan ya ce, "Wa ka fi so ta samu nasara?" "Duk su biyun nake so su samu nasara, amma in son samu ne a yanzu na fi ƙaunar Mashrila ta samu nasara." Ko da jin haka sai Gulzum ya turɓune fuska. "Amma ba ka da mutunci. Yanzu duk irin son da mai gidata Elisa ta nuna maka a baya da irin taimakon da ta yi maka har ka mallaki kundin tsatsuba, duk ka manta har ka yi watsi da ita, ka fi son wacce ka gani daga baya a cikin halin wahalar da muka fara sha tare tun kafin mu haɗu da ita." Ko da jin haka sai Jafar ya turɓune fuska ya ce, "Kai Gulzum, ɗan baƙin ciki ne kai. Inda ka san dalilin da ya sa na fi son Mashrila ta ci wannan gasa yanzu da baka faɗi haka ba." Cikin tsananin fushi Gulzum ya dunƙule hannunsa ya ɗaga sama da niyyar ya daki Jafar. Kawai kuma sai ya fasa, ya kama huci da ciza leɓe cikin tsananin fushi. Shi kuwa Jafar ko gizo bai yi ba. Jafar ya yi murmushi ya kau da kai ga barin kallon Gulzum yana mai cewa, "Me ya hana ka ka tatsice ni? Ai da ka yi nadama irin wacce baka taɓa yin kamar ta ba." Duk da cewa Gulzum na cikin tsananin fushi, bai san sa'ad da dariya ta ƙwace masa ba saboda mamakin wannan batu na Jafar. Ba wani abu ba ne ya ba shi mamaki face wai shin nadamar me zai yi don ya kashe wannan banzan Jafar, wanda ba zai iya tsinana musu komai a cikin wannan tafiya ba. Asali ma shi ne ya jefa su a cikin masifar kundin tsatsuba. Kuma duk bala'in da suka shiga Jafar baya iya tare musu komai face ya ƙara janyo musu bala'in. Gulzum ya ƙudurce a ransa cewa duk ranar da suka gama karanta kundin tsatsuba sai ya tambayi Jafar wai shin wace nadama zai yi don ya kashe shi. "Ka ci albarkacin uwar gidana Elisa, na san idan na kashe ka ta rasa masoyi kuma har abada ba za ta yi min afuwa ba. Ƙarshe ma ta halaka ni." Gulzum ya faɗi cikin alamun takaici. Jafar ya ce, "To me zai hana in ka kashe ni ita ma ka kashe ta, ka ga shi kenan ka huta da fargabar komai, tunda yanzu tsafi baya tasiri sai ƙarfin dantse." Gulzum ya yi murmushi ya ce, "Kai yaro ne, abin da na hango ba ka isa ka hango shi ba. Idan na kashe ku yanzu ai na rasa abokan tafiya, ni kaɗai zan ci gaba da shan azabobin cikin kundin tsatsuba. Ka ga kuwa an ce mutuwar yawa kakaci. Haka kuma ni na san in dai na kashe Elisa, komai daren daɗewa sai mahaifinta ya ɗauki fansa a kaina. Kai ni fa ba wawa ba ne da hankalina. Nakan yi tunani kafin na yi abu." Lokacin da Elisa ta ga Mashrila na neman jefo ta ƙasa sai ta yi amfani da ɗaya ƙafarta tana ta dukan fuskar Mashrila. Ko da Mashrila ta ji raɗaɗin zafi a fuskarta sai ta saki ƙarfen Elisa cikin sauri. Elisa ta ci gaba da ƙoƙarin hawa saman kejin don ta isa inda takobin take. Yayin da Mashrila ta ɗaga kanta sama ta ga Elisa ta yi mata nisa, sai hankalinta ya ɗugunzuma. Ba zato ba tsammani sai aka ga Mashrila ta kama tsalle tana hawa saman kejin ba tare da taka ƙarafan ba da ƙafafunta tamkar biri. Al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan. Cikin ƙanƙanin lokaci ta riski Elisa, nan fa suka kacame da sabon faɗa. Wannan ta naushi wannan, kai suka yi ta bugun juna hannu da ƙafa. Sai da suka shafe rabin sa'a suna gumurzu a ya zamana sun galabaita tare. Ana cikin haka ne Elisa ta subuto ƙasa, ko da ganin haka sai Jafar ya kurma ihu cikin firgici don ya tabbatar da cewa in dai ta faɗo ƙasa daga nisan saman kejin ta zama gawa. Tun a wannan lokaci Jafar ya rintsa idanunsa ya fara kuka.
Amma bisa mamaki sai ya ji gaba ɗaya fadar ta yi tsit, tamkar babu wani abu mai rai a cikinta. Cikin hanzari Jafar ya buɗe idanunsa, kawai sai ga Gulzum a cikin kejin. Elisa na shimfiɗe a kan tafin hannunsa guda tana aiki. Ashe mamakin zafin naman Gulzum ne ya sa jama'a suka yi tsit. Kafin Elisa ta faɗo ƙasa, tuni ya ruga ya banke ƙofar kejin ta ɓalle ya shiga, sannan ya tara hannunsa ta faɗo a kai. Nan take fadar ta ruɗe da shewa da tafi, ana yi wa Gulzum jinjina. Ita kuwa Mashrila tuni ta ɗauko takobin nan har ta sauko ƙasa. Lokaci guda suka fito daga cikin kejin gaba ɗaya. Sarki Arzbir ya miƙe daga kan karagarsa ya tari Mashrila, ya karɓi takobin, sannan ya ja ta zuwa wata kujera da ke dab da karagarsa ya zaunar da ita, sannan shi ma ya zauna. Zamansa ke da wuya ya dubi sauran jama'ar fadar ya ce, "Ya ku jama'a, ku yi sani cewa a halin yanzu Mashrila ta ci gasa, don haka ta warware gardamarta tsakaninta da Elisa. Tabbas ta samu damar sanar da mu hikimar da ke ranta, wacce da ita ce za mu samu nasara a kan maƙiyanmu. Kuma idan har muka yi amfani da hikimar aka dace, za ta shugabanci su Jafar yayin da suka ci gaba da tafiyarsu. Ya ke Mashrila, yanzu ke muke sauraro, sai ki sanar da mu wannan hikima taki." Ko da Sarki Azbir ya zo nan a zancensa, sai fadar ta sake yin tsit, kowa ya kasa kunnuwa aka ƙura wa Mashrila idanu. Ita kuma Elisa wacce ke zaune a gefe kusa da Jafar sai hararan Mashrila take, zuciyarta na tafarfasa kamar ta miƙe ta je ta rufe ta da duka. Sai Elisa iyayen kishi ne ka ga mai soyayya. Mashrila ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Hanyar da ta dace ta samun nasara a kan mutanen Galbasa, kamar yadda kuka yi sani cewa makami baya tasiri a jikinsu, haka kuma wuta ba ta ƙona su, wato dai a taƙaice ba sa mutuwa, komai aka yi musu suna iya tashi. To ga dabara guda ɗaya. Ina so a ƙera kibiyar ƙarfe mai kaurin bishiya kuma mai akwa tsakanin nauyi, wacce za a rinƙa harba ta daga cikin akwatin ƙarfe mai kama da na'ura. Ina son ƙarshen kibiyar ya kasance dunƙulallen ƙarfe ne mai faɗi da surar faranti. Na tabbatar idan aka harbi mutanen Galbasa da wannan kibiya, za ta iya fasa cikinsu ko ƙirjinsu ta ɓullo gadon bayansu. Na tabbata ba za su iya zare kibiyar ba daga jikinsu saboda kaurinta da nauyinta. Kun ga daga nan sai mu yi ta jarraba hanyoyin hallakar da su har mu dace, tunda ba za su iya guduwa ba, ba za su iya ceton kansu ba." Ko da Mashrila ta zo nan a zancen ta, sai mamaki ya kama kowa da kowa har shi kansa Sarki Azbir. Fadar ta sake yin tsit, aka rasa wanda zai ce uffam, kowa sai tunanin al'amarin yake a zuciyarsa. Ita kanta Elisa duk da tana adawa da Mashrila, sai da jikinta ya yi sanyi don ta tabbatar da cewa hakika Mashrila ta zo da babbar hikima. Sarki Asbul ya miƙe tsaye ya yi tafiya yana mai kaiwa da komowa a gaban Mashrila. Sannan ya tsaya cak ya fuskance ta sosai ya ce, "Ya ke Mashrila, haƙiƙa kin zo da dabara babba, to amma fa ki sani cewa ba na zaton maƙerana suna da hikimar da za su iya ƙera wannan kibiya da na'urar harba ta a cikin wannan kwanaki 2 kacal da suka rage mana." Ko da jin haka sai Mashrila ta yi murmushi ta ce, "Abin da nake so da kai kawai ka sa a kai ni maƙerarka, kuma a sanar da maƙeran cewa duk umarnin da na ba su su bi ba musu ko gardama, kuma zan iya aiki tare da su dare da rana." Sarki Azbir ya ce, "Wannan mai sauƙi ne." Nan take aka kira wani mutum wai shi Karfan, wanda shi ne sarkin maƙera, aka haɗa shi da Mashrila, kuma aka umarce su da tafiya maƙera. Jafar ya dubi Mashrila ya ce, "Ina neman alfarmarki ki amince na bi ku ni da Elisa da Gulzum, ko ma ƙaru da irin hikimarki da basirarki." Mashrila ta yi murmushi ta ce, "Wannan ai ba matsala ba ce, ai dama bai kamata a ce ba ku ga komai ba da idanunku. Babu mamaki ku sami basirar kare mu daga wata masifar ta nan gaba albarkacin wannan basirar tawa." Ba tare da ɓata lokaci ba Karfan ya wuce gaba, Mashrila, Elisa da Gulzum suka bi shi a baya. Bayan fitarsu daga cikin wannan fadar sai suka yi tafiya mai nisan rabin zango, sannan suka iso bakin wata Kullalliyar rijiya. Da zuwa sai Karfan ya zaro wata kuba daga cikin aljihunsa ya buɗe rijiyar, kawai sai suka ga ashe matattakala ce a ciki. Kai tsaye Karfan ya sanya ƙafafunsa ciki ya kutsa kai ciki ba tare da fargabar komai ba, su Jafar suka bi bayansa. Ko da suka gama ƙure matattakalar sai suka tsinci kansu a cikin wani sabon babban gari wanda ya ninka inda fadar Sarki Azibir take sau uku. Babu komai a garin face maƙera da kayan ƙira, ga jama'a nan fululu amma babu guda mai zaman banza, kowa ka gani a cikin aikin ƙira yake, mazansu da matansu, yara da manya. Lokacin da Karfan ya fuskanci cewar su Jafar sun zama 'yan ƙauye don banda kalle-kalle da al'ajabi babu abin da suke yi, sai ya ƙyalƙyale da dariya ya dube su ya ce, "Ina yi muku marhaban da shigowa birnin ƙiranmu. Ku yi sani cewa fiye da shekaru 1000 baya wannan birni yake a kullum dare da rana babu wani kalar ƙarfe da babu shi a nan. Kuma muna iya sarrafa shi zuwa duk abin da muke so." Nan fa suka yi ta shiga sako-sako, lungu-lungu, gida-gida suna kalle-kallen kayayyaki iri-iri har da masu ɗumbin tarihi. Bayan sun gama kewaye ne Mashirila ta sa aka kawo mata tawada da alƙalami da takarda, ta zana taswirar wannan ƙaton mashin da na'urar harba shi. A wannan lokaci gaba ɗayan manyan maƙeran mafiya basira sun kewaye ta, ko da suka ga taswirar sai duk suka kiɗime saboda tsananin mamaki. Nan fa kowannensu ya shiga faɗin albarkacin bakinsa. Wani ya ce zai iya ƙera kibiyar a cikin wata 2, wani sati 2, ita kuwa na'urar babu wanda ma ya ce zai iya ƙera ta a cikin wata 3. Yayin da hayaniyar maƙeran ta yi yawa sai Karfan ya daka musu tsawa, kowa ya yi shiru, sannan ya ce, "Ya ku mutanen birnin ƙira, ku sani cewa ban tara ku a nan don ku yi hayaniya da faɗin abin da kuke so ba, sai don kawai ku bi umarni. Abin da nake so da ku kawai shi ne, ku yi abin da wannan yarinya Mashirila ta umarce ku." Karfan na gama jawabi ya juya ga Mashirila ya ce, "Mene ne abin yi?" Ba tare da ta ce uffam ba ta shiga ware maƙeran nan ta kasa su zuwa kaso uku. Su na farko su ne mafiya basira, don haka sai ta dube su ta ce, "Ku na zaɓa ku ƙera mini na'urar harba kibiyar. Ina son ku haɗa basirarku waje guda, kuma kada ku yi komai face abin da na yi muku nuni da shi." Mashirila ta dubi kaso na biyu ta ce, "Ko kuma ku na zaɓa ku ƙera mini wannan babbar kibiya, kuma ku yi amfani da umarnina kawai. Ko kuma kaso na uku ba za ku yi komai ba face zuwa ɗebo irin ƙarafunan da na umarce ku." Nan take Mashirila ta fara zayyana musu irin ƙarafan da take buƙata da kuma irin kayan aikin da take buƙata, sai da ta lissafa ƙarafa kala 340 sannan ta lissafa kayan aiki kala 764. Al'amarin da ya matuƙar ɗaure kansu Jafar kenan, suka yi ta mamakin yadda aka yi Mashirila ta san harkar ƙira haka. Kai ba ma su ba, su kansu maƙeran sun tsorata da al'amarin Mashirila, domin waɗansu kayan aikin ma ko sunansu ba su taɓa ji ba sai a bakinta, kuma ba sa ganewa sai ta yi musu kwatance da cikakken bayani. Nan da nan kaso na uku suka baza neman ƙarafa da kayan aiki. Ai kuwa rabin sa'a ba ta cika ba sai suka zo da dukkanin abin da ake buƙata. Nan take Mashirila ta shiga ba su umarni, ta nuna musu yadda za a sarrafa ƙarafan. Masu aikin kibiya na yi, masu aikin na'urar harba kibiya na yi. Haka dai aka yi ci gaba da aiki ba dare ba rana har tsawon kwana guda da yini ɗaya. A sannan ne aka kammala ƙera na'urar kuma aka kammala ƙera ƙatuwar kibiyar guda biyar. Ko da su maƙeran da su Jafar suka dubi waɗannan abubuwa da aka gama ƙerawa sai suka ruɗe da shewa. Aka ɗaga Mashirila sama ana yi mata jinjina. Ko da jiyowar shewarsu sai Sarki Azibir da sauran jama'ar garin suka rugo zuwa cikin birnin ƙira don su gane wa idanunsu abin da aka ƙera. Kowa ya zo ya ga kibiyoyi biyar da na'ura Harba su sai ya yi turus ya zama cikakken ɗan ƙauye. Ita dai na'urar babba ce ainun, kuma za a iya ɗana gaba ɗaya kibiyoyi biyar a jikinta. A jikin na'urar akwai wani kwarkwaro wanda ake wana shi yana nannaɗe da wata igiya wadda ita ce ke taɓe kibiyoyin, sannan akwai kunama a ƙasan kowace kibiya, wacce da zarar mutum ya ja ta sai ka ga kibiyar ta yi fitar burgu. Sarki Azbir ya dubi Mashirila ya ce, "Ya ke wannan yarinya mai ɗimbin basira, haƙiƙa mun ga aikinki kuma ya yi kyau. Mun gamsu da cewa wannan makami zai yin tasiri a kan mutanen Galbasa. To amma muna son a yi gwaji don mu samu nutsuwa." Ko da jin haka sai Mashirila ta yi murmushi ta ce, "Ɗauko kibiyoyin a aza su a kan na'urar kuma a ɗana su." Sannan aka fito da na'urar zuwa saman gari inda fadar Sarki Azbir take. Nan fa ma'aikata suka karɓi umarni, kowace kibiya guda sai da mutum 50 majiya ƙarfi suka taru sannan suka iya ɗaukar ta da ƙyar. Aka ɗora ta akan ƙatuwar na'urar mai ƙafafun keken doki, sannan aka tura zuwa fadar Sarki Azbir. Sai da aka zo tsakiyar fadar sannan aka ajiye na'urar. Mashirila ta yi umarni kowa da kowa ya koma gefe guda, sannan ta hau kan na'urar ta zauna. Ta saita wata ƙatuwar bishiya mai tsananin kaurin gaske da tsawo, ta sakar mata kibiya guda, tamkar tauraruwa mai wutsiya. Haka ƙatuwar kibiyar ta yi fitar burgu ta je ta sami tsakiyar bishiyar ta huda ta ɓullo ta can ƙarshenta. Saboda ƙarfin harbin da kuma kaurin kibiyar sai da bishiyar ta ɓaɓɓako daga cikin ƙasa. Gaba ɗaya jijiyoyin suka tumɓuko waje ta faɗi ƙasa rikica. Nan fa jama'a suka ruga gaban bishiyar suna kallon abin al'ajabi. Sai da aka shafe sa'a 3 cur ana ƙoƙarin zare kibiyar daga jikin bishiyar, da ƙyar da saɗin goshi mutum 200 suka haɗa ƙarfi suka zare kibiyar. Suna gama zare ta bishiyar ta ratattake. Ko da ganin haka sai gaba ɗaya mutanen garin suka ɓarke da shewar farin ciki. Ita kuwa Mashirila wadda ke zaune a kan na'urar sai murmushin murna kawai take yi. Sarki Azbir, Jafar, Elisa da Gulzum kuwa duk sun kasa rufe baki don tsananin mamaki da al'amarin Mashirila. Ana cikin wannan hali ne kawai aka ji wata gagarumar guguwa ta taso daga sama. Ko da jin guguwar nan sai gari ya hargitse, jama'a suka fara guje-guje da iface-iface. Shi kansa Sarki Azbir wurgi ya da hular sarautarsa ya cika wandonsa da iska. Cikin hanzari Mashirila, Elisa, Jafar da Gulzum suka ɗaga kawunansu sama, ai kuwa sai suka yi arba da su, ba wasu ba ne face mutanen Galbasa mutum biyar. A rayuwar Gulzum ta duniya bai taɓa ganin ɗan adam mai siffa irin ta waɗannan mutanen ba, domin girmansu ya kai girma, suna da manyan fuka-fukai tamkar na jemagu masu tsananin kauri, domin da zarar sun bugi ginin gidaje da fuka-fukansu sai ka ga gidajen suna rushewa. Kuma ko iskar bakinsu suka huro sai ka ga ta kwashi mutane sama da sama ta fyaɗa su a jikin gini. Mutanen sun kasance da siffofin mata, suna da dogayen gashi da cikakken ƙirji, amma zanƙala-zanƙalan hannayensu da faratansu sun ƙara musu muni ainun, haka kuma haƙoransu zabtara-zabtara ne masu tsini tamkar allura. Nan fa suka fara ɗauki ba ɗauki ɗaiɗai, sai dai ka ga sun cafko mutum kamar kare ya danƙi kyanwa, da zarar sun kafa haƙoransu a wuyan mutum sai ka ga sun zuƙe jininsa nan take. Ko da ganin abin da ke faruwa sai Jafar, Elisa, Gulzum suka ruga kan na'urar inda Mashirila take, suka zauna tare da ita. Ita kuwa dama tuni ta fara ƙoƙarin saita su da kibiyoyin. Yayin da mutanen Galbasa suka hango wannan na'ura wadda ke kanta kuma suka fuskanci manufarsu, suka rinƙa wuro musu iskar bakinsu. Saboda ƙarfin iska sai na'urar ta kama katantanwa. Take iskar ta yi wurgi da Masirila, Jafar da Elisa ta maka su a jikin bango, suka zube ƙasa sumammu. Gulzum ne kawai ya rage a kan na'urar, shi ma don yana da ƙarfi ne sosai kuma ya riƙe ta gam iyayensa. Har yanzu mutanen Galbasa ba su daina ɓarna ba.
Kai ko ƙarƙashin ƙasa mutum ya shiga sai dai ka ga sun soka hannunsu cikin ƙasar sun zaƙulo shi sun zuƙe masa jini, mutane kuwa ba su fasa gudu da ihu ba. Cikin tsananin juriya Gulzum ya saita ɗaya daga cikin mutanen Galbasan ya sakar masa kibiya, ai kuwa aka yi sa'a kibiyar nan ta nutse a tsakiyar ƙirjinsa ta hudo gadon bayansa. Faɗo ƙasa tana kururuwa. Idan ta yi kururuwa sai ga wuta na fita daga bakinta, ta yi iya ƙarfinta a kan ta zare kibiyar daga jikinta ta kasa. Ko da ganin haka sauran jama'a, sauran 'yan uwanta mutum huɗu suka kai mata ɗauki, su ma sai suka yi iyayensu suka kasa cire mata kibiyar. Suna cikin ƙoƙarin hakan ne Gulzum ya sake harbo kibiyoyi biyu, ya yi nasarar cike biyu daga cikinsu, suka zube ƙasa suna gurnani da kururuwa. Guda biyun da suka rage suna ganin abin da ya faru ga 'yan uwansu suka firgice suka yi sama da niyyar guduwa. Nan ma Gulzum ya ɗaga na'urar nan sama ya saito ɗaya daga cikinsu ya harbo ta ta faɗo ƙasa. Ita kuwa ɗayar tuni ta ƙule a cikin sararin samaniya. Gulzum ya ciji leɓensa cikin tsananin baƙin ciki, ya yi takaicin ƙarewar kibiyar a kan na'urar, domin inda akwai sauran kibiya da guda ɗayar ma da ba ta tsira ba. Dama kibiyoyin guda biyar ne kacal, kuma an yi amfani da guda ɗaya sa'ad da aka yi gwaji a kan ƙatuwar bishiyar nan ta kuka. Ko da aka ga babu sauran mutanen Galbasa sai mutane suka dawo cikin hayyacinsu. Nan da nan Sarki Azulu ya sa aka tattara gawarwakin mutanen da aka shanye jininsu aka banka musu wuta. A lokacin ne su Jafar suka farfaɗo daga dogon suman da suka yi. Suka ga Sarki Azbul da jama'arsa sun taru a waje guda sun yi zungun-zungun suna kallon mutanen Galbasa guda huɗu.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.